Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Kiristoci sun umarci Kiristoci 'yan uwansu 'yan Najeriya da cewa lalle babu shakka kada su zaɓi Tinubu da kuma mataimakinsa a zaɓen Nijeriya na shekarar 2023, wato a ƙarƙashin jam'iyya mai alamar tsintsiya. To menene dalilin da yasa suka yi wannan gargaɗi, ko menene dalilin da yasa suke son yin wannan bore? Sai ku biyo mu wajen ganin cewa mun sanar da ku. Ku biyo mu ku danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, tunda wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Muslim da Muslim, kada ku ɓata ƙuri'unku wajen ganin cewa kun zaɓi Tinubu da Shettima. Gargaɗin dogaro ga kai ga ƙungiyar Kiristocin Najeriya kenan da take yi a yanzu haka. Mun goyi bayan APC ne kuma mun gargaɗi APC ne a yanzu haka yayin da ta yi gangancin zaɓen musulmi da musulmi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa da kuma shi kansa shugaban ƙasar. Ta yi kunnen shegu da mu ganin cewa lallai babu shakka ta tsaye da waɗannan mutane musulmi ga baki ɗayansu wajen ganin cewa sun mulkin Najeriya, kuma bacin mu ma Kiristoci muna da namu ruwa da tsakin a dangane da wannan lamari. Mu muna tabbatar muku da cewa mu Kiristoci na ƙasar nan za mu fito mu nuna muku cewa mun isa kuma mun san me muke yi wajen ganin cewa kun karya mana dokoki da muka saka muku wannan jam'iyya ta APC. Lalle babu shakka kun yi barazana ga Kiristoci, da kuma a ce za ku samu cinye zaɓen, lalle babu shakka ba mu san irin wulakancin da za mu tsinkaye ba. Duba da cewa sai da aka yi muku kashedi da kuma gargaɗi da jan kunne wajen ganin cewa kada ku tsaye da musulmi guda biyu, amma kuka tsayar, to idan ku kuma kuka samu cin mulkin, to me kafirai za su gani? Lalle babu shakka za ku yi matuƙar bamu wuya kuma za ku yi matuƙar girgiza mu. Lalle babu shakka irin wannan tunanin da muke yi shine babban tunani, wato abin da Kiristocin suke cewa kenan a yanzu haka. Babu shakka Kiristoci sun yi gargaɗi gami da jan kunne a dangane da cewa kada a zaɓi musulmi guda biyu wajen ganin cewa za su ci gaba da tafi da mulkin Najeriya idan Allah ya ba su samun dace kuma na hayewa kujerar shugaban ƙasar ta shekarar 2023 a cikin jam'iyya mai alamar tsintsiya. Dama kuma jam'iyya ce wacce aka fi wa sa ran cewa tunda tana da mulki a hannunta, babu shakka duk wanda ya tsaya takara a cikin ƙarƙashin jam'iyyar mai alamar tsintsiya to zai samu nasarar lashe zaɓen nasa. Babu wata hamayya ko kuma kumbiya-kumbiya, duba da cewa mulki yanzu haka a hannunsu da yake, to don haka sare dole ya fi karkata a wajensu. To irin wannan sare ne da mutane suke yi da su kansu ƙungiyar Kiristocin ta Najeriya suka gan cewa lalle babu shakka ya dace su fito su bayanu kuma su magana a dangane da ganin cewa kada fa a sake a wannan yin don tsautsayi ne idan har aka kasance aka zaɓi mutane guda biyu waɗanda suke duk musulmi ne wajen ganin cewa sun tsaya takara, shugaba da kuma mataimaki, ganin cewa ba a taɓa yi ba. Ko da kuwa an taɓa a wannan lokaci sukan cewa ba zai yiwu ba, duba da cewa su kan suna da irin rawar da za su taka wajen ganin cewa sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa an ci wannan zaɓe da za a gudanar a yanzu haka na shekarar 2023 ɗin, wato zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar ta APC. To idan har aka ce an ƙi goyon bayan su, to fa babu shakka akwai matsala, yayin da yanzu kuma aka ƙi goyon bayan nan suka fito suke nuna bore da kuma ganin cewa lalle babu shakka idan dai har aka sake aka zaɓi Tinubun, lalle babu shakka su ne za su ci baƙar wuya, duba da cewa shugaban shine shugaba kuma shi ya kasance musulmi, haka zalika mataimakinsa ya kasance musulmi, kuma an san duk wanda yake da addini to kishin addinin nasa yake ba fa na dan uwansa ba, ko kuma koya ya kasance in dai addini naka ne kuma lalle ka san naka ne, dole ne za ka yi kishin wanda yake a cikin addinin ka ne, ba za ka yi kishin dan wancan addini ba. In ko aka yi sa'ar haɗa mataimaki da kuma shugaba musulmi da kuma wanda ba musulmi ba, to babu shakka za a tafi da abu cikin ruwan sanyi kuma cikin lumana wajen ganin cewa kai da kake shugaba kana takamar kai shugaba ne, to mataimakinka shi ma kusan shugaba ne a ƙasanka, to don haka dole ne za ka ji shawararsa idan dai har Allah subhanahu wata'ala ya baka iko kuma ya baka dama wajen ganin cewa ka samu cinye mulkin. To irin wannan tunani suke yi ga Bola Ahmed Tinubu, yayin da shi kuma Bola Ahmed Tinubu din ya shafa wa idonsa toka ya ɗauko musulmi wajen ganin cewa zai fi mara mai baya kuma zai fi cin nasara idan ya ɗauko shi. To abin da dai yanzu su Kiristocin suke jan kunne a kan shine idan gaskiya kada a yadda a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, amma a matsayinsu na Kiristoci.
Ba kuma a matsayinsu na waɗanda za su faɗa wa har musulmi su ji ba. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar ta Kannywood da kazalika abin da ya shafi ƙasar mu Najeriya. Ta kaɗai ce tashar da ta tage wajen cewa ta fahimtar da ku kuma ta nishaɗantar da ku abin da ba ku sani ba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu da comment da like. Muna godiya a gare ku masu sauraron mu na yau da kullum.